Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 21. Daman so take ta samu courage in fita wurinsa. Sai saurin nufa wurin kayan ta shirya wanda ke sanye da shi. Ta saka wata jallabiya pink, ta yi masifar kyawu babu ƙarya. Sannan ta wafe shi feshin turare a jikinta. Sannan ta yade kanta da baƙin veil ta kalle ni. Haufa. Murmushi ne na ce mata 100% kin yi kyawu. Sai murmushi tana ɗauko leda da ta shigo da ita muka fito tare. Sai da na biya nema ummansa sallama ta bani 20K da ƙyar na ansa ne mata godiya muka fito harshen harabar gidan nasu. Wata purple ɗin Ferrari ce sabuwa dal da ita, sai ɗaukar ido take. Ta yi masa wani irin fitinannen kyawu. Ya saka farin jeans da black t-shirt. Hannunta bai kawo gwiwar hannunsa ba. Akwai rubutu daidai gefen kirjinsa na hagu an sa heart da farin kala. Sai sun kafce kansa fara ita ma. Wayyo Allah na. Ni ban ma taɓa ganin tsananin kyawunsa ba irin ne. Nan da nan sai zuciyata ta ringa rige-rigen bugawa da babu ƙaƙƙauta har nake jin numfashi na na ƙin fita daidai sai na haɗa da baki na tukunna. Tun kafin mu ƙara samun fi ta damƙi hannuna tana cewa ƙasa ƙasa. Aisha, billahi azim Mus'ab ya haɗu, na shiga uku. Kar na zare wallahi. Kasa magana ne don bana jin akwai wani miyau a bakina da zan iya magana da shi. Tun daga nesa yake ƙare mata kallo. A tamface jikinta riga da skirt ta fi da dukkan wani shape nata. Yadda take takowa kaɗai zai iya jan hankalin dukkan wani namiji a kanta, balle ka kalli yanayin fuskarta wanda yake nuna da cewa akwai ƴar damuwa tattare da ita. Sai ya mutsa take sai hakan ya ba da wani irin sirrin kyawu wanda nan take ya ji wani abu yana tsarga masa ga illahirin dukkan jikinsa. Cire kaf ɗin yayi yana cusa hannunsa a cikin gashinsa, ya furzar da wani irin huci yana lumshe idanu. Ajiyar zuciya yayi daidai isowar su inda yake. Ban kalli idonsa ba, halin da nake ciki kaɗai ya san ba sai na ƙara ma zuciyata wani tension ɗin ba ma. Mufi ta miƙa min ledar hannunta ta ce, dole karki ce ba za ki ansa ba, ba zan ji daɗi ba. Murmushi na sake kaɗan na ce, me yasa kuke ta ɗawainiya da ni haka ne Mufi? Ta ce, ba miya a ciki wai, dole ki ansa. Ansa ne na ce, na gode sosai, Allah bar zumunci, sai mun yi waya insha Allah. Ta ce, okay, sai na ji ki. Halin su kawai yake yin ganin ba da ta masa magana, ya san dai Aisha ba za ta ce masa komai ba, amma bai zaci har da Mufi ɗin ba ma. Ganin za ta tafi yasa na danne abin da yake ci na ce, la shine zaki tafi ba ku gaisa ba, ko kun yi faɗa ne? Kallo na ne kamar ban san me yake ba, na ce, baka ga Mufida ba ne ba? Kan shi shafa ya ce, na ganta, ina jira ku gama gaisa ni sai ni ma mu gaisa. Ka faɗa na ɗage na zagaya na shiga na zauna gaba. Ina mamakin ina ya samu mota haka zazzafa kuma sabuwa dal da ita. Haka wai har gaban ta yana dan murmushi ce, barka da dare, wai har yanzu fushin kike yi? Ta amsa ta masa wani irin kallo ta ɗauke kai, murmushi ya sake ya ce, I'm sorry, zan yi waya idan na je gida, ki gaida mun ummi please. Ta ce okay, za ta je. Ya ce okay, smile. Ba shiri murmushi ya kubce mata ya ce, thank you, sai kin ji ni. Ya juya ya shiga motar wanda ji nake kwata-kwata babu wani iska a ciki. Har AC din jinta nake yi huci take fitarwa. Koma na cikin kujerar na kwantar da kaina ina lumshe idona. Ni kaɗai na san irin abin da nake ji. Ina je tashin motar muka tafi. Wallahi ke ta son cika idona ina ta hana ta don ba ni da abin kare kaina idan ya tambaye ni, sai dai haka yana neman gagara ta. Addu'a nake mu isa gida sannan komai zan yi in yi, amma ba a gabansa ba, abin zai kwafsa mu. Ina gama yin fakin ne saurin saka hannu zan buɗe ƙofar zan fice, amma ina zan mabuɗin ƙofar nake yi na ji su gam ya ki buɗuwa. Na san shi lock ɗinta, to akan menene zaman me zan masa kuma a nan ne to. Na jiyo murya ta na rawa nake cewa saboda dai bana cikin nutsuwata ko kaɗan na ce masa, don Allah ka buɗe min na tafi. Jiyowa ya sai sosai yana kallo na, idanunsa sun wani lumshe sosai ya ce, what is wrong with you? Na rintsa idanuna na ce, nothing, ka buɗe min please. Ba zan buɗe ba sai kin gaya min abin da yake damun ki. Numfashi kai kawo kawai yake, bana son ne mai masifa ko kaɗan, amma idan ya ci gaba da kafiyar kin buɗe min komai zai iya faruwa. Na sake cewa zaman me zan maka a nan, ina da abin yi a ciki please. Shi ma ya ce, na ce ki zauna a nan ne kawai, tambayar ki zan yi damuwar ki. Sai kawai na ji ƙwalla na sulalo min, murya ta ta matuƙar sanyi da rauni na ce, idan ba so kake na mutu ba a nan ba, ka buɗe min na fita. Hankalinsa ya ja masifar tashi, dan da na rikice ya ce, subhanallahi Aisha, kuka kike, menene ya faru? Cikin muryar kukan na ce, ka buɗe min ƙofar. Saurin buɗe min yayi na fice na cikin gida. Fitowa ya ya rikice ya rasa me ya saka ta kuka haka. Shi da tunaninsa sun rabu lafiya ƙalau, kuma zuwansa da tahowarsu ba su yi ko magana balle ya yi tunanin ko ya gaya mata magana ne marar daɗi. Jiki a sanye ya rufe motar yayo cikin gida. Da sallama ya shigo falon, mami ce da Safi sai Zainabu sai kuma Gwaggo Sabira da ta zo tana rizga kuka kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwarta. Isuwa yana ta kallonta da mamaki, mami ta ce, Mus'ab lafiya kuwa? Na ta shigo a burgice. Cikin yanayi mara daɗi ya ce, wala ban san me ya same ta ba, na tambaye ta ita gaya mu. Ta ce, Allah ya kyauta to. Sof ta gaida shi, ita ma Zainabun ta gaida shi, ya ce, wannan kuma fa lafiya? Har kuɗin sun ƙare. Ko har kuɗin sun ƙare ne ƙari yake nema. Sof ta ƙyalƙyale da dariya, mami ta yi mata daƙuwa, mami ta ce, Ga ta nan dai yanzu ta shigo, yadda aka ji kukan haka muka ji muwa, ta ki kuma yin magana. Ya miƙe ya ce, to in ta gama kukan Allah ya raka taki gona. Zainab, ki kawo abinci ɗaki, ya faɗa yana wucewa ɗakinsa. Mamu ta tsayar da shi da cewa, dawo nan mu saurari dalilin zuwanta. Ya juyo ya ce, mami, wannan har suna da abin faɗa a jini? Ai dukkan kalamin da za mu saurara daga gare su ya riga da ya ƙare. Ta ce, na dai ce ka dawo mu saurari ta ko wataƙila mu samu wani abin da zai amfane mu a kotu. Ba zai iya ci gaba da musu da mami ba, dole ya dawo ya zauna yana haɗe rai. Mami ta kalli Saf ta ce, je ki kira yayarki. Kice na ce ko mi take ta fito ta zo yanzun nan. Tashi Safin ta nufi ɗakin Nana, ta buɗe ta ji ƙofar sai ta shiga, ta ji alamun wanka take, ta samu wuri tana jiran fitowarta. Babu jima sai ga ta fito da towel a jikinta. Idanuna na kalla Amiru ya dan canza saboda kukan da na yi a toilet ɗin. Na kalli Safin, ita ma ni take kallo, ta ce, yaya na kuka kika yi? Hararta ne na ce, ban sani ba, sai na ji zafin makara. Gumsa fitai tana binta da ido har ta fara shafa. Sannan ta ce, mami ta ce ko me kike ki fito falo, akwai magana da za a yi. Na ce, in dai wannan matar zan saurara to ni ba zan fito ba wallahi. Sof ta ce, karki ce haka yana nan, da akwai buƙatar mu ji abin da yake bakinta. Kin ga kotu za a shiga, duk ma mai hannu a cikin gubar da aka sa ma Abu, kin ga hukuma dole za ta ɗauki mataki. A firgice na ina kallon ta bayan na gama shafa man. Na ce, Sofi, dama guba aka saka ma Abu ya ci? Dama kun san wannan, babu kuma wanda ya taɓa gaya mun? Hankalin Sofi ya tashi, ta ce, a'a yaya na, Abu ne ya ce kar a gaya miki saboda hankalinki zai tashi. Ido na ya kankance da masifa, amma na danne zuciyata na tashi na nemo riga mara nauyi na saka. Na sa hular rigar na feshe turare, sannan na ce mu je falon. Ta tashi muka fito, fuskar ta ko kaɗan babu rahama, masifa da bala'i ne kawai a cikinta. Don dama raina a mugun ɓace yake. Tunda ji alamun tafiya ya ɗora idanunsa a hanyar tana bayyana, ya lumshe idanunsa don har ƙamshinta ya isko shi. Kallonta kawai yake, shi bai taɓa ganin abin da Aisha ta saka bai mata kyawu ba. Sai dai kwalliya da ta yi ta da bata yi ta ba duk ɗaya ne ma. Kan shi ya fara kuncewa akan yarinya, amma ya gaza yadda makan shi abin da zuciyarsa take saka masa. Har ta ƙaraso cikin falon idonsa ƙuri a kanta, sai da ta yi mami magana ya dawo hayyacinsa. Mami gani, ta ce, zama zaki ai ba tsaye zaki ba, tsayawa zaki mun aka ba. Na wuce cikin falon na samu wuri na zauna, ko inda yake ban kalla ba ma. Mami ta ce, Sabra, sai ki daina wannan kukan ki mana bayanin abin da ya kawo ki gidan nan. Kukan kai gwaggo Sabra ke yi, wanda kikin kallo kawai nake danna mata, ji nake zan iya kashe ta ma da mari a nan wurin. Mami ta ce, wai don Allah ba za ki faɗa mana abin da ya jefa yake faruwa ba? Wannan kukan duk na meye ne wai? Tana sharɓar majina take cewa, Hajiya ku yafe min, don girman Allah ku yafe min. Wallahi mun tafka babban kuskure ni da yayi Sufyan. Mun yi abin da kowa zai Allah wadai da mu. Gashi nan tun ba je ko ina ba har mun so mu ganin sakamakon abin da muka aikata. Sof ta ce, daɗina da Allah tun a duniya zai fara nuna maka kuskurenka. Mami ta ce, gidan ku Safi, kar na sake jin bakin ki a nan. Ta turo baki gaba tana ci gaba da karatun exam ɗinta. Gwaggo Sabra ta ci gaba da cewa, na rantse da Allah da ya halicce ni, Hajiya Rashida, yayana duk shine ya ɗora ni akan duk abin da ya faru. Ba ni da niyyar cutar da yaya Abubakar. Wallahi tallahi duk shine ya shirya komai, shine ya tsara bani, shine ya tsara komai, ba ni da masani, ba da masaniya akan komai. Kawai dai ya ce mun kusa daina koke-koken da muke yi na shekara da shekaru. Na san koke-koken da yake nufi, wato muna bakin ciki da ɗaukakar da Allah yi ma yaya Abu. Ni da shi kullum cikin neman hayar da za mu raba su da dukiyarsa muke. Amma wallahi tallahi ba ni da hannu a cikin mummunan aikin da ya aikata. Amma tabbas na san shine ya shirya, don ya gaya mun giwa ta kusan faɗuwa a cinama tun ma kafin yaya Abu ya kwanta ciwo kenan. Sai ta fashe da kuka wiwi tana ni. Zuciyata ta fashe take saboda dai na ji ni ban ji ko sau ɗaya ta bani tausayi ba. Cikin masifa na ce, malama ki mana shiru a nan, kin cika mana kunne da kukan munafurci. Wato dukiyar taku ta ƙare sannan kin ji labarin abokin makircin naki na hannun police shine kika bullo da wannan salon munafurcin ko? To wallahi ko ki tashi ki fice mana ko ki ma ki kwana a can station din. Mami ta ce, Nana, ba na son sake jin wata magana mara daɗi a bakin ki. Ki bata da ida ta faɗar duk abin da yake bakinta. Wallahi suka cika ido na, murya ta na rawa na ce, mami kina ji fa su suka salwantar da rayuwar Abu. Shin waɗannan akwai zuciya a ƙirjinsu kuwa? Me Abu bai musu ba? Ganin bai da kamar sai sa komai yake nema nasu ne. Wani irin gata ne baya musu? Ashe su suna nan suna tsara yadda za su ga bayansa su ci dukiyarsa da ya tara da wuya da daɗi. Na saka kaina a cikin cinyata ina kuka sosai. Aisha kuma sai ta saka kukan ita ma tana yi. Duk shiru aka yi falon yayin da Mus'ab yake jin kukan Nana yana saukar masa zuciya. Cikin sanyin murya ya ce, wannan kukan bai da amfani, ku yi haƙuri ku daina. Shi dai Abu ya tafi kuma muna saka ran yana dace, babu abin da za ku bisa da shi sai dai ya ji daɗi sai addu'a, amma kuka ba zai amfane shi da komai ba. Sosai musu nasiha mai ratsa jiki kafin a hankali suka ringa sauke ajiyar zuciya. Da ƙyar na lallashi zuciyata na shiru. Gogo tana hawaye ta ce, wallahi na yi nadama wadda ba ta da iyaka saboda cin kuɗin marayu da nan ya janyo min masifa babba wadda ta yi silar na rasa ɗana Dalhatu. Duk waɗannan kadarori da kuɗaɗe da Yaya Sufyan ya kwasa ya ce za a biya bashi da su. Wallahi ƙarya yake, duk sayar da su ya kasa kuɗin kashi uku, ya bani kashi ɗaya. Kashi ɗayan da ya bani sun ta sama miliyan cif, miliyan 5 cif. Haka na ta facaka da su, na canza kayan ɗaki, ne wa yara na hidima, na ba babansu ɗaya ba gyara mana gida, har mota ya siya shi ma cikin kuɗin nan. Sai gashi dare ɗaya mun tashi babu komi. Yau sati guda kenan muka gobara wadda ta cinye komi na gidana, har gidan sai da ya zube. Haka zalika Dalhatu yaro na ɗan shekara 10 ya rasu. Mai gidana kuma jiya yayi hatsarin mota, da ƙyar aka fidda wasu cikin mota. Maganar nake yanzu baban su ɗaya ba ya rasu. Ta rushe da kuka mai tsuma rai, tana shiƙa har jikinta yana tsuma. Tana kukan tana cewa wallahi na yi da na sani, wallahi ina mai Allah wadai da abin da muka aikata. Gashi na yi asara wadda ba zan taɓa mai da kamar ta ba. Ku yafe min, idan ba ku yafe min ba na shiga uku wallahi. Rayuwata za ta iya juya. Na ringa ganin bala'i kenan. Na rasa mijina, na rasa yaro na, mun rasa komai daga mu sai kayan jikinmu. Gidan da muke damar na wan babansu ne, gashi har ya zo an ida sarushe gidan, an dasa masa sabon gini. Ya ce mu je mu nemi wurin zama tunda ba mu san mutunci ba. Kwanakin nan duka ƙofar gida muke kwana ni da su Zubaida. Shi na ga zaman bai kama ni ba. Sai dai akwai alhakin ku akai na, dole na zo na nemi yafiyar ku ko ma samu sassauci, ku yafe mana don girman Allah. Allah sarki mami sai ta tausayin sa ya shige ta. Tabbas wanda ya shiga hurumin Allah sai ya fuskanci mummunan ƙalubale. To gashi duk wata duka duka wata 4 da rasuwar Abu har sun so maganin bala'o'i. Shiru falon yayi Mus'ab kansa ya wani irin gingirgin a ransa, tausayinta ya kama shi. To ga dai yadda Allah ya yi da ita, ta ja ma iyalinta masifa, ba ce ita kaɗai ta yi. Ai cin dukiyar maraya ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Gyaran murya ya ce, ko iyakar haka Allah ya barki goggo, kin ɗauki babban darasi, yanzu zaki iya ba wani shawarar gudun dukiyar maraya idan kika ga yana harinta. Duk dukiyar da za ta zame maka tashin hankali da masifa ya dace ka guje ta. Amma da yake shi ɗaya yana kaɗa muku ganga bisa kai sai ku kasa fahimta. Ba kuma dan ba ku sani ba. Ki gode ma Allah da yasa kika fahimta da wuri ma, kuma kika yi nadama, domin da a ce kici kika rasu ba tare da kin tuba ba, kin yi nadama ba, wallahi sai kin tarar da bala'in da yafi wannan. To ki gode wa ma Allah yana son ki da rahamarsa yasa ya barki da ranki domin ki kuɓuta. Don haka ki nemi yafiyar su ɗaya bayan ɗaya. Idan har sun yafe miki sai ki koma ga Allah ki cigaba da istighfar da neman yafiyarsa. Zai dubi zuciyarki ya yafe miki domin shi gafurur rahim ne. Kai na ƙasa nake jin duk nasiha tasa a cikin tattausan lafazi mai saka zuciya natsuwa. Jin nake kamar kar ya daina magana don Allah ya masa baiwar murya mai sanyi kamar ba namiji baligi ba. Ko da mace ma ba za ta nuna masa Mus'ab daɗin murya ba. Cikin sanyin jiki har lokacin hawaye take ta kalli mami tana riƙo ƙafa ta tace, Hajiya Rashida ki yafe min, ba dan halina ba ki yafe min domin Allah, dan na samu na tsira da sauran mutuncin da ya rage mani. Mami sai ta ji hawaye sun zo mata ta dago tana cewa ba ta kin dafa a kafafuna ba Sabira, na yafe miki duniya da lahira, ina fatan ni ma Allah ya yafe min laifukana. Ki bar kuka haka nan, Allah ya ji kan Dalhatu da babansu. Tana matsar kwalla ta ce amin Hajiya, na gode, Ubangiji ya raya maki zuri'arki. Ta juya ga Safi da ke kusa da ita ta ce Safiya ki haƙuri zaluncin da muka yi muku ni da ƙanin babanku, ki yafe min kin ji. Ita ma Safin kuka take ƙasa ƙasa saboda dai ita ba mutum bace mai riƙo ba da kafiya ba, ta kasance mai haƙuri da yafiya a koda yaushe. Akan me ba za ta yafe mata ba, bacin ita ma tana yi wa Allah laifi kuma ya yafe mata ba tare da ta sani ba ma. Tana goge hawayen ta ce na yafe miki gogo, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Ta soke numfashi ta ce na gode, Allah ya baki miji na gari. Tana juyowa kaina na ce, ta ce da ni na nake gafarce ni akan abin da na aikata. Bayan haka na ta faɗa maganganu akan ki marasa daɗi, don girman Allah kar ki kullace ni, ki yafe mini ba dan halina ba. Sauran tashi ne daga kujerar zambar wurin na nufi hanyar ɗaki na, duk suka bi ta da kallo. Ban yi wani nisa ba na ji ya ce min zo nan Aisha. Tak na tsaya kafin na zo ina kallon sa, wani kalar kallo yake jifa da shi dandana zuciyata tana narkewa. Kawai da kaina na ce ba dai tursasa ni za ka na yafe mata ba ko? Ka san ni ba a yafiya dole ko? Wani abu ya ji ya tsarga masa dole ta sa ya lumshe idanunsa yana buɗe su a kaina ya ce ni kam na sani, ni kam na san haka, don haka zo nan dawo ki ji. A hankali na fara takowa ina dawowa cikin falon zan zauna inda na tashi ce nan zaki zo. Yana nuna gefensa cikin tusita da yake zaune. Dan fido kwa ido na ne sai ya murmushin gefen baki ya ce ki zo mana. Mami ta sauke kanta ƙasa ta dan murmusa ƙasa ƙasa. Sofi dai kallon take tana ba idon ta abinci dan salon soyayya ta mu salon soyayya ta su ma ita burge ta yake. Don ko makaho ya zauna inda suke zai iya faɗa cewa su duka kowa yana jin feelings ɗin ɗan uwansa. Kamar zan kifa haka na taka a hankali na isa kujerar na matse can gefe ina ƙoƙarin ganin ban kalle shi ba. Bugun da zuciyarsa take masa kawai yake saurare, sai kuma kamshinta da yake saurara a cikin hancinsa yana sake saukar masa da wani irin yanayi mara misaltuwa. Fuskanto ne sosai sai kawai na ji ya riƙo hannuna guda na hagu, saurin kallonsa na ido cikin ido.
Wani iri yayi da idanunsa da sai da na ji kamar na ƙwalla ihu na sauke ido na ƙasa. Ina jin yadda fatar tafin hannunsa take da matuƙar sanyi da kuma taushi. Muryarsa ya sanya ya sosai sannan ya shaida ni.